Hukumar NAHCON ta tanadi likitoci da asibitoci na musamman ga alhazan Najeriya. PTA ta nuna damuwa kan yadda ɗalibai ba su koma makarantu ba a Kano. Gwamnatin Kano ta yaba wa malaman da suka koma makarantu. Mazauna hanya sun koka kan mummunan halin da titin Kaduna ke ciki. Iran ta nemi Amurka ta sassauta bukatunta a zaman tattaunawar da suka yi. Ga cikakkun labaran namu tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da samar da asibitoci da ƙwararrun likitoci na musamman domin kula da alhazan Najeriya yayin gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Shugaban hukumar, Farfesa Ismail Abba Yusuf, ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da lafiyar alhazai tun daga farkon tafiyar har zuwa kammala ibada. Haka kuma ya jaddada cewa duk da tsadar jiragen sama da ake fama da ita, hukumar za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen kare alhazai daga ƙarin kuɗin tafiya. A ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar iyaye da malaman makarantu ta jihar Kano, PTA, ta nuna damuwa kan yadda ɗalibai da dama, musamman na makarantun gwamnati, ba su koma makarantu ba bayan hutun zangon karatu na uku. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Dalhatu Salihu Mai Jimiri, ya ɗora laifin hakan kan iyaye da sakaci wajen tabbatar da dawowar 'ya'yansu makaranta a kan lokaci. Haka kuma, ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta yaba da yadda malamai suka koma bakin aiki domin ci gaba da karatu, tare da yin kira ga iyaye su tabbatar da cewa yaran da ba su koma makaranta ba sun koma domin kaucewa koma baya a karatunsu. Haka kuma, matafiya da ke amfani da titin Kaduna Expressway sun koka kan lalacewar hanya, suna cewa yanayin hanya na haddasa cunkoson ababen hawa mai tsanani, yawan haɗura da kuma jinkiri wajen tafiya. Sun buƙaci gwamnatin da ta gaggauta gyaran hanyar domin rage wahala da ake fuskanta a kullum. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, fannin siyasa ta duniya, ƙasar Iran ta buƙaci Amurka da ta daina gabatar da abin da ta kira matsananciyar buƙata a tattaunawar sulhu da ake ci gaba da yi domin kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Tana mai cewa hakan na kawo cikas ga zaman lafiya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin samun sahihan labarai. Mun gode.